أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Su shaidanun nan da kuka bar ni kuka jibince su, ina kiran ku ku zo ku jibince ni, ku zama waliyaina a maimakon ku zama waliyan shaidan da shaidanu. Amma kuka ƙi, sai kuka mai da shaidanun nan su ne majibintanku, su ne waliyanku. Ai su shaidanun nan ku bauta musu, tare da su ne muka halicci sama da ƙasa. Ko gayyato su zo su duba lokacin da nake halittar sama da ƙasa ma ban gayyato su ba, ban nuna musu ku zo ku ga yadda zan halicci sama da ƙasa ba, balle ce suna da hannu a cikin halittar sama da ƙasa. Wala khalqa anfusihim, har ma lokacin da nake halittar su shedanun ban nuna mu ƴan uwansu ga yadda nake halittar ƴan uwansu ba. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Kuma waɗannan shedanu masu ɓatar da mutane ban ɗauko su na ce ku zo ku taimaka mini halittar sama da ƙasa ko ku halittar aljannu ko halittar mutane ba.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Ranan tashin kiyama za a kira masu bautan dodanni da masu bautan shaidanu da masu bautan waɗansu bayin Allah ko Annabi Isa ko Uzairu ko mala'iku, sai mu ce musu nadu shuraka'i alladhina za'amtum fadahum falam yastajibu lahum. Dama kun jibince su, kun bauta musu ne don su taimake ku ranar da ta fi kowace rana wahala. To ga rana ta zo wadda fi kowace wahala, ku kira su zo su taimaka muku mana, su fidda ku daga cikin azaban da kuke ciki da azaban da sannu za ku shiga ciki, su zo su taimake ku mana. Wanda kuka yi ƙaryan cewa su abokan tarayya na ne kuna bauta musu. Na dushi raka iyalin zamtum fada'uhum falam yastajibu lahum. Sai arnan su kira waɗanda suke bautawa, sai su ki amsa musu. Wajalna bainahum mawbiqa, sai mu sanya wani kwari na wuta tsakaninsu da su, ba dama su sadu da juna. Ga kwari na wuta tsakanin su arnan da abin da suke bautawa.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. Kaga karatunmu na baya, wa nahshuru yawmal qiyamati ala wajhi umyan wa bukman wa summa ma yuhum jahannam. Za mu tashe su ne suna makafi, suna baibayi, wato bebaye, suna kurame.
To gashi yanzu an iso wurin hisabi, an gama hisabi, za a kai su wuta, sai aka buɗe ido, aka buɗe kunne, aka buɗe baki. Wara'al mujrimuna nara, wa'annan miyagu sun ga wuta. Fa zannu annahum muwaqi'uha, sun tabbata lalle za su ga wannan wutan ne da aka kawo su kusa da ita. Walam yajidu, ba su samu masrifan makawa anha gabarin wannan wutar ba. Kaga nan su sun buɗe ido sun ga wuta, da can kuwa suna makafi ne lokacin da ake koro su daga kaburbura zuwa filin tashin kiyama. Walam yajidu anha masrifa, ba su samu makawa ba ga barin shiga wannan wutar.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Hakika mun yi bayanai filla filla da misalai filla filla a cikin wannan alkur'ani linnasi wa mutane, mun yi bayani filla filla, mun ce a buga wa mutane misalin rajulaini, mazaje guda biyu, wannan da dukiya, wannan ba dukiya, wannan ya mai dukiyarsa wajen Allah, wannan ku ya mai dukiyarsa kayan duniya. Mun gaya muku ƙarshen su, kuma mun ce mun buga musu misalan duniyar gaba ɗayanta, yadda za ta saso da yadda za ta tsufa da yadda za ta lalace. Ba misalin da buga muku, mun buga muku misalan samari wanda ana kashe mutane dole sai sun bauta wa dodanni. Samari na suka tsaya gaban shugaban ƙasa ba su ji tsoro ba, sai suka ce su dai har abada ba za su bauta dodo ba, Allah Ubangiji sama da ƙasa shi kaɗai za su bautawa. Ko suka je suka yi kogon dutse, Allah ta'ala ya lamunce musu a cikin kogon dutsen, ya sa musu bacci shekara 309, ba rashin lafiya, ba yunwa, ba ƙishirwa, ba wahala, yana jujjuya musu jikunansu don kada ƙasa ta kama jikinsu, karen nasu ma haka ne. Duk mun buga musu misalai waɗannan. Mun gaya muku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafirai suka ce suna so ya kori miskinai daga gurin zamansa, kafirai manya su samu wurin zama a wajensa. Ya ce ba zai kore su ba, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabi min shay'in wa min hisabika alayhim min shay'in wa tadrudahum fatakuna min az-zalimin. Mun buga muku misalai har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi da Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Zikirin Allah safe da yamma, suna nufin zatin Allah. Annabi ya dube su ya ce na gode wa Allah da aiki na yayi kyau, har Allah yana cewa in haɗa kai da mutane na masu zikirin Allah dare da rana, safe da yamma. Ma kumul mahaya wa ma kumul mat, ina shaida muku rayuwata da mutuwata duk ina tare da ku, ko masu zikiri safe da yamma nan. Jama'a, maganar zikiri safe da yamma fa, kun ji yadda Qur'ani yake koda maganar masu zikiri safe da yamma. Idan waɗansu sun ce ba kyau, to Allah kam yana ce yana da kyau, Annabi yana ce yana da kyau, sauran bayin Allah suna ce suna da kyau, mai yin haka kuma yana tare da Annabi, in ji Allah. To mun buga muku misalai iri-iri na wannan abu don ku wazantu. Warqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli masal, ba misalin da buga muku ba, mun ga muku labarai filla filla na komai da komai. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, ko da yake shi mutum kullum ya fi kowa jayayya, duk abin da ka faɗa sai ya faɗi kaza. Lokacin da aka ce kar a ci mushe haramun ne, sai kafirai suka zo suka ce, ah, kun ji Muhammadu ya ce abin da Allah ya yanka da hannunsa kar a ci, sai abin da mutane suka yanka da bakin ƙarfe a ci. Kaga wannan jayayya ne na ƙarya don a rushe gaskiya. Wai mushe yankan Allah ne, Allah ya riga ya yanka da wuƙa, wuƙar zinariya, amma wanda aka yanka da bismillah wai yankan mutane da bakin ƙarfe. Ga abin da Allah ya yanka an ce kar a ci, ga abin da mutane suka yanka an ce a ci. Kowanne Sai su wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedanu suna yin wahayi wa mutanensu don su yi jayayya da masu gaskiya. To wanda ba da rabo duk sai ya ji abin da waɗancan suke faɗa, sai ya bar abin da mutanen gaskiya suke faɗa. Wa kana insanu aksara shay'in jadala. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je duban yadda Fadima da Aliyu suke a cikin dare, ya same suna kwance, sai ce, ba ku yi sallah ba? Yana nufin qiyamul layli, nafila. Kace, ya Rasulullahi, da jikkunanmu da rayukanmu duk suna hannun Allah, in Allah ya ga dama ya tashe mu sai mu yi sallah. Annabi sai ya juya yana dukan hannunsa a jikin kafarsa yana cewa kana linsan aksara shay'in jadala, mutum da jayayya yake, mutum da jayayya yake, mutum da yawan jayayya yake. Amma mana nasa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Ko yaushe muka aiki manzanni suka zo da shiriya, mutane sai su ki bin shiriyar. Me yasa suke kin bin shiriyar ne? Watakila suna jiran abin da ya samu mutan da, su ma sai ya same su ne. Abin da ya samu mutan da shine misla ma asaba qawma Nuhin aw qawma Hudin aw qawma Salih wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Abin da ya samu mutane annabi Nuhu da an riga an ji, da ruwa aka halakar da su. Abin da ya samu mutane annabi Hudu an ji, ihu aka yi musu ka halaka da iska kwana 8. Iska tana tumbuke itatuwa, tana jefarwa, tana tumbuke duk abu da samu, tumbukewa take na jefarwa kwana 8. Aw qawma Salih, ko mutanen Annabi Salihu da aka yi musu ihu suka halaka bayan kwana 3. Amma kan wururin minkum bai, ko mutanen annabi Lutu wanda aka ɗauki ƙasar garin su gaba ɗaya aka yi sama da ita aka kifar, kamar yadda mai huda ke ɗaukan ƙasa ya kifar, haka aka kifar da su a cikin wuta. Wannan ne suke jira, shi yasa ba za su musulunta ba. In an musu gargaɗi ba za su musulunta ba, suna jiran abin da ya sa mutan da sai ya same su. Amma mana nasa ba abin da ya hana mutane ayyuminu su imani illa an ta ta sunnatul awwalina. Abin da suke jira sai hanyar da aka bi da mutan da, kafiran da, ta biyo kansu. Aw ya ce mul azabu qibala, ko kuma a kawo musu azabar gaba da gaba, ko a duniya ko a lahira.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Dukkan manzannin da na aiko da su, in ji Allah, aiko manzannin da na aiko su duniya, aikinsu mubashirina wa munzirina, su albishira wanda ya karɓi maganar su, wanda ko bai karɓi maganar su ba su yi masa gargaɗi, su faɗi abin da zai same shi duniya da lahira. Aikin su kenan su annaba, ba aikin su su kawo mu'jiza su nuna mutane abin mamaki ba, wannan sai Allah ya kawo da kansa. Aikin su ba da albishira wanda suka karɓa da ba da gargaɗi da wanda su karɓa ba, amma kawo mu'jiza ba mutane tsoro, wannan aikin Allah ne. Ujadilu allazina kafaru bil batil, sai ga kafirai suna jayayya da ƙarya don su rushe gaskiya da ƙaryar, li yudhidu bihi al, don su sawa gaskiya sarmando, Su kada ita, su tabbatar da ƙarya. Abinda kafirai suke nema kenan. Duk abin da ka faɗa suna da abin da za su faɗa. Duk abin da mai gaskiya faɗa su ma akwai abin da shaidan zai gaya musu faɗa. In su masu gaskiya sun faɗi kaza, su kuma shaidanu sai ku kuma kun sun faɗi kaza, ku ma ku faɗi kaza. Wato wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, shaidanu suna yin wahayi wa shaidanun mutane ƴan uwansu. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, don su yi jayayya da ku. Ko yaushe mai gaskiya ya faɗi gaskiya, mai ƙarya kuma sai shaidan ya ga kai in ya ce kaza, kai kuma ka ce kaza. Sai saboda a rushe gaskiya a tabbatar da ƙarya, yadda su shaidanu suke so kenan. Yudhidu bihi alhaqa wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, sun mai da ayoyina da abin da aka musu gargaɗi da shi, sun mai da shi huzuwan abin wasa.
ومن أظلم ممن ذكر بآياته، ومن أظلم ممن ذكر بآياته، ومن أظلم ممن ذكر بآياته فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Wa in tad'uhum ila al-huda.
وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. A cikin dukkan azzalumai, ai ba azzalimin da ya fi wanda aka karanta masa ayoyin Allah, sai da aka karanta masa ya ji su, sai ya kawo da kai, Allah rabu da su, da Allah rabu da su, da Allah mun sha jin wannan irin labari, rabu da su, kau da kai. Wannan shine babban azzalimi, ya bata, yana neman ya ɓadda mutane, ya gaya musu abin da ake faɗan nan ba gaskiya ba ne. ومن من ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي, ya mance ma قدمت يداه, miyagun ayyuka da ya gabatar wanda za su ci shi a lahira, sai ya mance da su, ya mai da ayoyin Allah ɗin wasa da izgili. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi azanihim waqra. Dalilin wannan, mu ne muka sanya akinnatan rufi ala qulubihim akan zuciyoyinsu, muka sanya waqran nauyi fi azani wa cikin kunnensu. Tunda mun yi haka, falan ya tadu idan abadan, har abada kenan ba za su yi ba. Na riga na rufe zuciyar na kulle, na riga na rufe kunnen na kulle, ko bi wa'azin mai wa'azi ba za su shirya ba. Idan Ubangiji ya turo masu wa'azi ko annabawa ko malamai, in sun yi wa'azi, Allah ce ku karɓi wannan wa'azi. Idan an ƙi karɓa a sake, in an ƙi karɓa a sake, sai Allah ce to, wato ba ka son gaskiya, ƙarya kake so? Ba ka son shiriya, ɓata kake so? To shikenan, na mayar maka da gaskiya ta zama ƙarya a wurinka, ƙarya kuma ta zama gaskiya a wurinka, ɓata ya zama shiriya a wurinka, shiriya ya zama ɓata a wurinka. To sai a kulle zuciya, a kulle kunne, duk abin da aka fara na alheri ba za su iya karɓa ba, saboda an yi riga an yi faɗa da Allah. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Idan mutum ya kai wannan matsayi, duk abin da Allah ya nuna masa na abin mamaki ba zai imani ba. Wa yaraw kulla ayatin la yu'minu, wa yaraw sabila rushdi, idan sun ga hanyar shiriya, la yattakhidhu sabila, ba za su ɗauka su riƙe ba, sai su mai da shi hanyar bata. Rushdi dai hanyar waliye kenan. Wa yaraw sabila ghayyi, idan suka ga hanyar bata, yattakhidhu sabila, ma dalla, wannan fa shine hanyar da muka sani muka saba da shi. Zalika wannan kazzabu ayatina wa kanu anha ghafilin. Kamar an tamba Allah, me yasa kai musu haka? Ka kulle zuciyoyinsu da kunnensu, ka canja musu yanayinsu, in sun ga ƙarya ce ma dalla ga gaskiya, In sun ga gaskiya ce wannan ƙarya ce, in sun ga ɓata ce ma'adalla ga shirya, in sun ga shirya ce wannan ɓata ne. Sai Allah ce zalika wannan kazzabu bi ayatina, domin na sha musu gargaɗi da wa'azi suka ƙaryata. Wa kanu suka zama ghafilina marafkana anha gabarin ayoyin, sun ki karɓa ne sai ne musu tunda suka ce gaskiya ba sa son ta, ƙarya suke so, shirya ba sa son ta, bata suke so, sai na canja musu na mai da su kowace gaskiya na mayar muku a wurin ku ta zama ƙarya, kowace shirya na mayar muku ta zama bata a wurin ku. To mutum ya kai ga ya halaka kenan, ya gamu da khizlanin Allah, mai wa'azi ba zai iya komai da wannan mutum ba. Wa in taqumu lil huda, komai kiransu da kai zuwa su zo su shirya, falan har abada, falan ya tadu har abada ba za su iya ba, idan in wannan hali ya same su abadan har abada.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbuka al-ghani wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al-azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. A cikin suratul an'ami da yake sura ce ta annabawa, aka ce wa rabbuka al-ghaniyyu dhur rahma. Nan maganan annabawa ne masu hudan, yanzu kuma maganan waliyai ne masu rushdan. Saboda haka babban abin da suke yawan yi su waliyai istighfari, istighfari. Saboda haka in ka karɓi dariƙar su ma, abin da za su fara koya maka kai istighfari, ka rabu da shaidan, ka rabu da zunubai. Sannan su ƙara maka salatin annabi don su haɗa ka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan su ƙara maka la ilaha illallah don annabi kai ka wajen Allah. Abin da su waliyai suke koya wa mutane kenan. Shi yasa nan aka ce rabbukal ghafuru ba ghaniyu na irin na lan'ami ba. Wa rabbuka, Ubangijinka shine al-ghafuru mai yawan gafara, zur rahmati mai rahama yalwatacciya, wa rahmati wasiyat kulli shay'in. Allah shine al-ghafuru ar-rahim, wa rahamarsa ta yalwaci komai da komai. Wa rabbuka al-ghafuru zur rahama. Wa rabbuka al-ghafuru zur rahama law yu'akhidhu bima kasabu la'ajjalahum al-azaba bal lahum maw'idun lan yajidu min duni maw'ila. Wa rabbuka al-ghafuru zur rahama law yu'akhidhu bima kasabu wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Suran Fatir kenan. Wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba. Suratul Nahl kenan. Da Allah yana kawo mutane da zunuban da suke yi, to ba za ka kowace irin dabba ko mi kankanta ta za sai ta hallaka saboda zunuban ƴan adam in Allah ya kama su da su. Amma Allah baya yin haka saboda yawan rahamarsa, baya kama su da azabar abubuwan da suke aikatawa. Saboda haka ne duk abin da gani na bala'i ya sauko akan mutane, to mutane suka jawo abinsu, amma Allah yakan karkaɗe ma a sako musu shi kaɗan ba kamar yadda suka jawo shi ba. Wa rabbukal ghafuru zur rahama law yu'akhidhum bima kasabu, da zai kama su da laifin da suka aikata, la ajjala lahumul azaba, da ya gaggauta musu azaba. Bal lahum maw'idun, kar su ce Allah yana da haƙuri ba ko a'a, Allah ya ajiye alkawari ne wata rana in ya kama, la yumilu yumhilu wa la yuhmilu. Allah yana ba da ɗan lokaci ne amma ba zai bari ba. Randa zai kamu akhdha azizin muqtadir, sai ya mutum kamu irin na mai iko mai ƙarfi. Kana ya barka kana jin daɗi kana sabonsa, kana jin daɗi kana sabonsa, ai Allah mai gafara ne, ai Allah mai gafara ne. To ranan kamun ya zo sai maka mugun kamu irin na mai iko mai ƙarfi, akhdha azizin muqtadir. Da ajjalahumul azaba bal lahum maw'idun, ba haka ba ne, suna da ranan da aka ajiye musu na ranan alkawari. Lan yajidu min duni maw'ila, wato ba za su samu makawa ko wani makoma wanda zai rabu da azab, zai raba su da azaban ba.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limuhlakihim maw'ida. Wancan alƙaryu garurukan kafurai waɗanda muka halakar da su Garurukan Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ludu, duk waɗanda kaji mun, fa minhum man arsalna alayhi hasiban, wa minhum man akhadhathu sayhatu, wa minhum man khasafna bil arda, wa minhum man aghraqna. A cikin su akwai wanda muka sa aka yi musu ihu suka halaka, akwai wanda muka sa ƙasa ta fisge su ta janye su, akwai wanda muka sa ruwa ya cinye su, akwai wanda muka sa aka kisfe su. Dukkan su ne akan zunubin su ne, Allah bai zalunce su, su suka zalunci kansu. Ballahu maw'idun lan yu'minu duni maw'ida. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu, da suka yi zalunci har suna gaya wa annabawan su mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Kai alƙawari in mun ki kawai za a kisfe mu, za a yi mana azaba, naqsib bi mular aw nusqila lahum kiswan min as-sama. Duk ka faɗa, yaushe za a yi ne? Gashi mun ki ka din, a kawo azabar mana. To shikenan suna gaggawa zuwan azaba, ran da ta zo kuma sai su yi ta ihu, su yi ta ihu, su yi ta ƙaraji. Bal lahum maw'idun la yajidu min duni maw'ida. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna, sai muka sanya maw'idan, ranan alkawari, limuhlaki man halakar su. In ranan ta zo to babu dama sai a halakar da su.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Wa qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahraini aw amdi huquba. Yanzu kuma za a shiga wata sabuwar kissa ta tsakanin shehi da muridinsa. Kuma abin mamaki, wannan muridi babban mutum ne a cikin manyan bayin Allah, shine ma na uku. Da kafari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a daraja, ƙoƙuwa ta ƙare daraja ta dukkan halitta gaba ɗaya. To wanda zai biyo shine Annabi Ibrahim, wanda zai biyo Annabi Ibrahim shine Annabi Musa. To Annabi Musa ne fa yanzu zai zama almajirin wani bawan Allah waliyi, Allah ma bai ambaci sunansa ba, abdan min ibadina, kawai wani bawa daga cikin bayin mu kawai ya ce. Yanzu za a kissanta mana shi don a san shehi da muridi abu ne mai asali a cikin addini. Gashi an sa Annabi Musa da kansa ya zama muridin wani bawan Allah waliyi. Wai qala Musa li fatahu, to lokacin da Annabi Musa ya gaya wa yaransa shine Yusha ibn Nurin, la abarhu hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi huquba, ba zan gushe ba, na dinga tafiya kenan neman wannan bawan Allah da aka ce in nema, na dinga tafiya kenan har sai na kai mahaɗar koguna guda biyu, wato kogin Faris da kogin Rum, mahaɗansu ta gabar, sai na kai can, ko kuma in ban ga mutumin da aka ce nema ɗin ba, na dinga tafiya ko shekara nawa, ko kuban shekaru da yawa shine hukuban. Wasu ce shekara 80, wasu ka ce shekara 40, wasu ka ce ai hukubi shi hukubi wato a kowane ƙarni ba wai shekara 100 ba, shekara 100,000. Kuma kowace shekara ba wata 12 ba ne, wata 1000. Kowane kwana, kwanan wata ba wai kwana 30 ba, kwana 1000. Kuma kowane kwana, kowace awa, wato ba awa 12 ko 24 ne shine wuni da kwana ba, a awa 1000. Kuma kowane minti a cikin wannan awa 1000 ɗin, gwargwadon zaman duniya shekara 70,000. To shi ake ce labisi na fiya a haƙaban, masu shiga wuta Allah kiyaye mu, za su dawwama cikin wuta shekara dubbai. A na dinga tafiya kenan shekara da shekaru sai na kai inda Allah ya kai din. Wata rana Annabi Musa alaihi salam, bayan an halakar da Fir'auna, kowane abu ya dawo hannun su bani Isra'ila. Allah ya umurce dinga wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi. Rannan da ya yi dogon bayani na wa'azi na huɗu ba, sai wani ya tambayi, a yanzu kai ɗin nan Annabi Musa, a duniyan nan ku akwai wanda ya fi ka ilimi? To sai ya dogara da abin da ya sani, amma shahidna illa bima alimna amma kunna lil ghaibi hafizin. Annabi Musa ya san duk duniya a wannan lokaci babu kamar sa a cikin magana da Allah. Shi annabi ne, shi mursali ne, shi ulul azmi ne minar rusuli. Saboda haka ba wani kenan wanda ya kai kamar sa ilimi a ganinsa, kuma haka yake in ba wani ikon Allah ba. To sai bai ce Allahu alamu ba, sai ce babu.
Ba wanda ya fi ka ilimi babu. To shi kenan sai Allah ya ce a'a, akwai wani bawa na ya fi ka ilimi. Sai ya ce ina zan same shi in ƙara ilimi ya Ubangiji? Ya ce ka ɗauki hanya, in ka je mahaɗar koguna guda biyu za ka same shi. Shi kenan Annabi Musa sai ya ɗauki yaronsa, sai suka yi guzurin kifi soyayye suka sa a samfo, suna tafiya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya har dare. Sannan suka je wani wuri suka kwanta suka huta, gari ya waye suka ci gaba da tafiya har sun yi soma cin kifin. Da gari ya waye rana ta yi, sun wuce mahaɗan kogin kenan. Da suka wuce wurin sai Allah ya sa wa Annabi Musa yunwa. Sai ce kai yaro, atina gada ana, ba mu abincin mu mana, da gallaki na min sauran haza na saba, hakika mun gamu da wahala cikin wannan tafiya ta mu, kawo mana abincin mu na mu ci. Qala ara'aita idh awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-hut. Ai mai gida na, na manta inda muka zauna a wajen fa'an nan da muka huta, ai nan na manta kifin. Wa ma ansanihi illa shaytanu an azkura, ba abin da ya hana an tuna wannan maganan wannan kifi sai shaytan, shi mantar da ni. Annabi Musa ya ce ina? Yace wannan dutsen da muka zauna ɗin nan muka kwanta muka yi bacci ɗin nan. Sai ce ai sai mu koma nan ne wurin buƙata yake. Annabi Musa alaihi salam ya yi azumi da aka sa shi ya yi azumi, in ya so ya gana da Allah sai ya yi azumin kwana 30. Da ya azumin kwana 30 ya kurkure bakin zai je ganawa da Allah, sai Allah ce wa ya ce ka kurkure bakin ka? Ya ce ba na so in zo fadan Allah bakina yana warin azumi. Ya ce to koma ka yi azumi 10 ka haɗa su zama kwana 40 kenan. Ya koma ya yi kwana 10 suka zama azumi 40. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamna bi 20 fatamma miqatu rabbi 40 layla. Azumin kwana 40 ɗin nan ba fa irin azumin mu ne ba, da dare ka ci abinci ka sha ruwa, dare da rana azumi yake yi. Amma da yake Allah ne ya sa shi, wajen Allah za shi, bai damu ba. Kaga azumin wajen azumi kwana 40 sau biyu kenan, na rana 40, na dare 40. Amma duk da haka tun da yake wajen Allah za shi, Allah ne ya sa shi, bai ji yunwa ba. Wannan kuma inda Allah ya tura shi da ya je sai ya wuce wurin, daga wucewa wurin sai yunwa ta kama shi. Wato saboda ya wuce wurin da ake neman sa inda buƙata take, nan ne sai yunwa ta kama shi. Atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala sai Yushau yaron Annabi Musa ce, ara'aita idh awayna ila sakhrati fa inni nasitul hut. Ai lokacin da muka tare kan fa'an nan muka kwanta muka huta, a nan ne na mance da kifin. Ban tuna shi ba, shedan ne kawai ya sani wannan mantuwa. Fattakhadha sabilahu fil bahri, ana zukura, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Da suka kai wurin da ake neman su din, suka wuce, to akwai wani ruwa a wurin ana kiransa Naharul Hayati. Ruwan duk abin da ya taɓa zai rayu. Wannan kifi sai ya ji ruwan ga daddare, da ya ji ruwan ya ji sanyin ruwan, sai Allah ya mayar masa da ransa. Kifi ne fa banda, yana cikin samfo, har ma sun ci wani abu a jikinsa. Da ruwan ya taɓa shi, sai ya yi tsalle, sai ya faɗa cikin ruwa, cikin kogi. Aka buɗe masa taga, don saboda Annabi Musa in ya dawo, in ya ga taga, bai ga kifi ba, to ya san yadda aka yi kenan. Da suka je sai, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, suka mance kifinsu. Fattakhadha sabilahu, sai kifin ya ɗauki hanyarsa, fil bahri, a cikin kogi, fattakhadha saraban, sai yayi kogo, shi kifin ya shiga cikin kogon ruwan ya tafi. Allah ya tsare ruwan, kifin ya shiga ciki ya tafi. Falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Da suka wuce wurin sai yunwa ta kama su.
Sai ya gaya wa yaron nasa, atina gada ana, kawo mana abincinmu, laqad haqiqa laqina, mun gamu da nasaban wahala, fi sawarina haza, a cikin wannan tafiya tamu.
قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا. قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. Yace shedan ne ya mantar da ni wurin da muka tare a kan fa'an nan muka zauna har muka kwanta har muka yi bacci, to a nan na tashi na manci kifi, ba abin da yasa na manta wannan lamari na kifi sai shedan. Wattaka sai ya ɗauke sabilahu hanyar sa fil bahri, a cikin kogin, ajaban, abun mamaki, kifi soyayye ya rayu ya sake fadawa cikin ruwa, wannan akwai abun mamaki.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Dama an ce in sun ɗauki guzurin kifi, to duk inda suka rasa kifin nan ma nan ake neman su. Yace haka aka yi kaman ce da kifin a wancan wurin da muka yi bacci a fa'an nan, ya ce a shi kenan sai mu koma can ne wurin buƙata din. Fartadda sai suka koma ala asiri ma, suka tako kafansu ta inda suka tafi nan nan suka koma. Fartadda ala asiri ma qasasa, suka bi hanyar da suka biyo suka koma wancan fa'a inda suka yi bacci kifi ya tafi ɗin nan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
وجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Da suka koma a fa'ad da suka kwanta suka huta suka yi bacci suka taso inda kifi ya fita ya shiga ruwa, fa wajada sai suka tabda abdan wani bawa min ibadina, daga cikin bayinmu in ji Allah, atainahu wanda muka bashi rahmatan min indina, rahama daga gare mu. Waɗansu ce annabci, waɗansu suka ce a ba annabci ba dai walittaka. Atina rahmatan min indina wa allamnahu, wannan bawa mun sanar da shi ilmin wani ilimi min ladunna, daga gare mu, tsakanin mu da shi, wato tsakanin Allah da bawan ne Allah ya bashi ilimin ba da wasiɗan malami ko da wasiɗan littafi ba, Allah ne ya bashi ilimi. Gurin da Allah ce ya sanar da bawansa kaza, za ka bawan an bashi wani babban matsayi bayan Allah ya koya masa din. Da Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya koya wa annabi Adam, ya sanar da shi dukkan sunaye, da ƙarshe sai ya mai da shi khalifansa, ya sa mala'iku suka yi masa sujada, saboda Allah ya koya masa wani, ya koya masa ilimi da kansa. Sannan da aka koya wa annabi Dawud wa allamna san'ata labusin lakum, yadda ake yin sulke, to da annabi Dawudu sai Allah ya mai da shi khalifansa. Haka kuma annabi Sulaimanu da Allah ya sanar da shi ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay, shi ma sai Allah ya hore masa mutane da shaidanu da aljannu suna bauta masa. Sannan wannan bawa shi Khadir ɗin nan da Allah ya ba shi ilimi shi da kansa, sai aka ba shi almajiri wanda ba irinsa a duniya, domin Annabi Musa banda annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim ba waɗanda suka fi cikin halitta Allah gaba ɗaya. Sai ya zama almajirinsa saboda Allah ya koya masa ilimi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce masa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, sai Allah ya fifita shi akan dukkan halitta gaba ɗaya, ya dora shi akan dukkan annaba da mursalai gaba ɗaya saboda sanar da shi ilimi da yayi. Wa allamna, mun sanar da shi ilman, wani ilimi min ladunna, daga gare mu, wato ilimi ladunni, ilimin ma'arifa, ilimin baɗini kenan. Annabi Musa yana da ilimi na shari'a na zahiri, kuma yana da baɗini din na gwargwaron nasa.
Wannan kuma yana da ilimi na baɗini na haƙiƙa wanda Annabi Musa ba a sanar da shi wannan ilimin ba. Domin da suka haɗu suka zauna suna magana, sai shi ainihin malamin sai ya ce wa Annabi Musa, kai fa kana kan wani ilimin da Allah ya sanar da kai bai sanar da ni ba, ni kuma ina kan wani ilimin da Allah ya sanar da ni bai sanar da kai ba, yaya za mu shirya? Sai wani tsuntsu ya zo, suna zaune suna kallo tsuntsun sai yana shan ruwa a kogi, yana shan ruwa a kogi. Sai Khadir ya ce wa Annabi Musa, ka gani dan abin da ruwan da wannan tsuntsu ya sha da ilimin da yake wurina da wanda yake wurinka duka bai kai abin da tsuntsun nan ya sha ba a cikin ilimin Allah. To sai za a shirya tafiya kenan. To shi Annabi Musa ya riga ya sallami yaronsa, yanzu ya zama yaron wani. Yaron da ya zo da shi ka an sallame shi, shi ma yanzu ya zama yaron wani Khadir din. Wa allamna walidna ilma.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا.
Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Da ganin Annabi Musa ce maraba da annabin bani Isra'ila. Ya ce wa ya gaya maka ni ne annabin bani Isra'ila? Ya ce wanda ya ce ka neme ni ka ƙara ilimi shi ya gaya mini. Yanzu za shi ya tafiya kenan na almajirci tsakanin Annabi Musa da Malam Hadir. Halatta biyu ga ran tu'allimani mimma ullimta rushda. Yanzu ina neman izini ka yarda in bi ka, ka sanar da ni ilimin da Allah ya sanar da kai na rushdu, domin ilimin waliyai rushdu ne, ilimin annabawa hudan ne. Ya hadi ila rushdi faman nabi, ya hadi ila rushdi. Wato kamar masu manyan motoci in sun kawo mutane gari, to sai taxi zo su ɗauka suna kaiwa gidaje gidaje. To su ne murshidin, su waliyai su ne za su nuna mutane. Idan Allah yana son mutum sai ya haɗa shi da waliyan murshidan, kamar yadda makaranta a baya. In Allah yana son ka sai ya baka waliyan murshidan, in ku Allah baya son ka sai ya barka kai ta neman hanya da kanka. Kai gabar ka tafi sai ka ci wajen mil 100, sai ka ai ban ga kaza ban ga kaza ba, wataƙila ba nan ne ba, sai a koma. Yan koma kuma sai a yamma a yi kamar mil 100 ko 50, wannan hanyar ba ita ce hanya ba, don da akwai alamar bishiya kaza gari kaza ga duk ban ga su, bari koma. Ka koma kai kudu mil 50 ko mil 100, nan ma ka ce wa hanyar bace. Ka sa koma arewa kai mil 50 ko mil 100, ka ji nan ma ba hanyar bace, sai ka dawo inda ka yi tafiya ba iyaka amma baka san inda zaka ba, saboda baka da murshid mai nuna wuri, mai nuna hanya. Saboda haka ake neman idan ka zo duniya ka nemi malami wanda zai koya maka alwala da wanka da sallah, sannan ka shiga wajen malamai na ilimi. Bayan an koya maka fatiha da sura da wanka da alwala da sallah, to sai ka nemi wajen malamai masu karantar da ilimi, kai karatun ilimin zahiri a wurinsu. In ka gama, to sai ka koma wajen malaman zuciya masu ilimin baɗini, ka ajiye dukkan ilimin da ka karanta, ka zo wurinsu ka samu ilimi irin nasu. Malamai suka ce su ne shine ma isharan kula uzu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Da farko ka nemi ilimin da zai maka tarbiyya, wato tarbiyyan koyon wanka, koyon sallah, koyon komai na ibadu. Sannan in ka girma sai ka kai wajen malikin nasi, Allah shine mamallaki wajen mulki kenan, ka yi ƙarfi sai ka yi ilmomin littattafai. Daga nan kuma idonka ya lalace ka tsufa, to sai ka koma ilahin nasi, ka nemi ma'abu wanda zai kai ka wajen ma'abudinka wanda za ka bauta Allah. To shine aka jero a kawo ne, shine maqamul islam da maqamul imani da maqamul ihsan. Halatta bi ga la tu'allimani ma ulimta, ka koya min, ina neman izini ka bar ni in bi ka, ka koya min daga cikin abin da aka koya maka na rushdan na shirya.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra. Yace ba za ka iya tafiya tare da ni ba, domin iliminka da ilimina daban ne. Idan na aikata wasu abubuwa iliminka ba zai yadda ba, za ka yi haƙuri ba, za ka yi magana. In sai ka ɗauki sharaɗi kullum Ba za ka tambaye ni wani abu ba sai ni ne na fara yi maka magana, amma kai kar ka tambaye ni wani abu.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Ya za ka iya haƙuri in ka ga abin da baka san shi ba ya zama bambara kwai, baka gane ba, dole ka tambaya. To in kai haka tafiyar tamu ba za ta yi ba, sai ka ɗauki alkawari duk abin da ka gani na yi ba za ka tambaye ni ba sai dai in na yi maka magana.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال Annabi Musa ce insha Allah, in Allah ya so za ka same ni mutum mai haƙuri, wala a'si laka amran, kuma ba zan saba maka a cikin al'amarinka ba a cikin wannan tafiya. Nan Annabi Musa dattijo, annabi mursali, ulul azmi minar rusuli, ya ce zai yi haƙuri, amma bai iya ya yi haƙurin ba, saboda ya ajiye kansa daban, insha Allah sabiran. Annabi Ismail yana yaro ƙarami, wuƙa za a yanka shi da wuƙa ke insha Allah ta tajina insha Allah minas sabirin. Shi yasa kansa cikin jama'an masu haƙuri, sai Allah ya taimake saboda shiga cikin jama'a yayi haƙuri har wukan an sa wuyansa bai magana ba, sai da Allah ya canja wukan ta koma wuyan rago, amma yayi haƙuri da yake ya sa kansa cikin jama'an sabirin, insha Allah minas sabirin. Shi ko annabi insha Allah sabiran, zaka sami mai haƙuri, to bai taimaki kansa da jama'a ba minas sabirina, saboda haka ba iya yayi haƙuri ba. Annabi Isma'ila kuma ya sa kansa cikin jama'a masu haƙuri, sai Allah ya taimake shi saboda falalan jama'a. Sai insha Allah sabiran wala asi laka amra.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. To fa in na yarda ka bi ni din, fala tas'alanni an shay'in, kar ka tambaye ni komai ka gani na yi, hatta uhdisa laka minhu zikra, sai da inni ne na fara ambata maka abin, amma kai kar ka tambaye ni. Bayan ya ce insha Allah zai yi haƙuri, zai zama mai haƙuri, ba zai saba wa malam din ba. In tabani fala tas'alanni shi hatta uhdisa laka minhu zikra, sai ni na ambata maka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har suka je bakin ruwa inda za su shiga jirgi. Ga jirgi ya zo kuma ba su da kuɗi, dukansu biyu ba su da kuɗi. To sai Allah ya sa masu jirgin sun san Khadiru, sai suka ɗauke su ba tare da sun biya kuɗi ba. Suna tafiya sai da suka cikin tsakiyan kogi mai zurfi, sai shi ainihin Khadiru ya ɗauki gatari, ya huda jirgin, ya cire katako ɗaya ko katako biyu ta ƙasa, ta inda ruwa zai fito. Sai Annabi Musa ce, la haula wala, wato zaka ka huda jirgi don ka halakar da mutane? Ka huda jirgi don ka halakar da mutane? Litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Hakika ka zo da wani abu mai munin gaske, halakar da mutane. Ka san shari'a ba za ta yarda da halakar da mutane ba. Wala taqtulu nafsan allati harrama Allah illa bil haqq. Shari'a ba za ta yarda halakar da mutane ba. To shi wannan yana aiki akan wani abu ne daban, ba akan shari'ar da Annabi Musa ya sani ba ne. Domin ko jirgin ka ne in ka huda shi, shari'a za ta kama ka, kai mubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. In ko jirgin wani ne kai zalunci, ka bata dukiyar wani. In kuma da mutane a cikin jirgin, tsakiyar ruwa za ka halakar da mutane, wannan ya fi muni. Saboda haka Annabi Musa bai iya ya shiru ba. Daga jini ya nimra ala alama gurin naka.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع
Qala rabbi qul innaka lan tastati'a ma'i sabra. Ashe dama ban faɗa maka ba, ai na faɗa maka ba za ka yi haƙurin tafiya tare da ni ba, me yasa za ka tambaye ni? Ai dama na faɗa maka ba za ka yi haƙuri tare da ni ba.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
La tu'akhidhni bima nasit wa la turhiqni min amri usra. Yace wayyo malam, kai haƙuri, tafiyar ta mu sai haƙuri, kar ka kama ni da wannan mantuwa ne, na manta ne, na manta mun yi haka da kai. Kar ka kama ni da abin da na manta, don Allah sai ka riga haƙuri, kar ka riga rora mini abin da yake mai nauyi, ka riga min da sauƙi da sauƙi. Ka ji Annabi Musa da yake muridi ne yana magana a hankali, malam ko in ya tashi magana da sa da zafi. Alhali kowa a maganganu sun tafi cewa waɗansu ce annabi ne, waɗansu ce waliyi ne. Amma masu cewa waliyin nan su ne suka fi ƙarfi. An rubuta a cikin Misbahu Salik an ce Askandar da shi ainihin Khadir din laysa anbiya fi arjahil aqwali walakin awliya, ba annabawa ba ne, magana mafi rinjaye su waliyai ne. To mu a wurin mu waɗanda suka ce annabi ne mun ajiye musu maganar su, mu ɗauka waliyi ne. Wanda suka ce ya mutu, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake wai ya mutu, haka almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ya mutu. To waɗansu ko sun ce yana da rai, waliyai da yawa sun gamu da shi, har yanzu yana nan da ransa shi Khadir. Domin muna tare da wannan, domin 1370 Shehu Tijjani da 70 Shehu Ibrahim ya gamu da Khadiru a Jidda. Shehu Ibrahim ya yi ciwo mai tsanani a Jidda, sai Khadiru ya zo, shi Khadiru da muke magana nan fa, sai ya zo ya gaishe shi. Shine Shehu yake cewa bayan ya warke yake bi juddata wa innani saqimu bittu mutlaqan adimu, bittuka anni mutlaqan adimu, bi juddata wa innani saqimu, bittuka anni mutlaqan adimu, shakhsun atani min rijalil ghaibi ya'uduni bi da'watin min qalbi yarhamuka al-ilahu bil afiyati yaqulu fi shafaqatin raqiyati khatara bi bi anna dhaka al-khadru aghnani al-khadmu tijani al-wazaru. Na ciwo mai tsanani a Jidda, bayan na taso daga Makka za ni Madina, na zo Jidda ne tsananin ciwo, har ma ina tsammani ko na mutu ne gaba da. To sai wani daga cikin rijalun gaibi ya zo yana gaishe ni, yana tausaya mini, ina ce yarhamukal ilahu bil afiyati, ina roƙon Allah ya tausaya maka ya baka lafiya. Ya qulu fi safaqatir raqiyati, yana tausaya mini, yana faɗa cikin magana madaukakiya. Khadar ni bi anna zakal khadiru, sai na gani a zuciyata wannan mai magana da ni ɗin nan cikin rijalun gaibi ba wani ba ne, halirun Annabi Musa ɗin nan ne. Hadiru ne na Annabi Musa, shine yake wannan, yake min wannan gaisuwa. Nace masa gafarta malam, kai wali ne, bana neman komai wajen wali, Shehu Tijjani ya isa mini. Khatara bi bi anna zaka al-khadru aghnani al-khadmu tijani wazaru. Faruwar wannan abu yau shekara 64 kenan. Shehu Ibrahim ya ga Khadir a Jidda, ya gaishe shi, sun yi magana. To alhamdulillah. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu, Allah ji kan malamanmu, Allah saka wa muna da alheri, Allah ya mana alherin duniya da lahira, Allah ya saka wa wanda suke aikata mana aikin alheri, masu taimaka mana Allah ya taimake su, masu tsaya mana cikin harkar addini Allah ya tsaya musu, masu taimakon addini Allah ya taimake su, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ɗauka addini. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci Allah karya ƙarfin, duk ƙarfin da yake neman danne musulunci Allah danne ƙarfin. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye Najeriya, Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.